Tashar Kundin Shahara.
A ranar 11 ga watan Afrilu ne aka fara samun mai ɗauke da wannan cuta ta corona a jihar Kano, wanda har gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje fito ya sanar.
Kamar yadda aka bayani da turanci, to a yau ranar baƙin ciki ce ga al'ummar jihar Kano, domin yau nesa da muke jin tsoro, to nesa ta zo kusa a yau. Domin a yau mun sami wannan cuta ta coronavirus har ta kama mutum ɗaya a nan jihar Kano, ɗan shekara 75 kuma tsohon ma'aikacin gwamnati. To wannan abun baƙin ciki ne ƙwarai da gaske.
Bayan wannan sanarwa da gwamnan ya fitar ne, mutanen Kano suka shiga cikin wani irin firgici da tsoro da kuma tunanin abin da zai je ya zo. Inda shi kuma mutumin da ya fara kawo cutar ya shiga cikin mawuyacin hali na tsangwama da tsana akan shi da iyalansa, wanda har ma wasu suke ta tsinuwa da tofan alatsi ne a kansa.
Ko ki so ni ko karki so.
Kuma idan har za ku iya tuna labaran da suka gabata a lokacin, an ce mutumin ya je babban birnin tarayya Abuja, daga can kuma ya tsallaka zuwa Lagos, daga bisani kuma ya shigo Kano, inda wasu suke zargin cewa yana sane ya shigo Kano domin ya kawo cutar corona.
Idan na tabbatar ko ka damu da ni.
To yanzu dai mun samu tattaunawa da wannan bawan Allah daga gidan jarida na BBC Hausa mai suna Ambassador Kabiru Rabi'u, wato wanda ya fara kawo cutar corona cikin jihar Kano. Bari ku jin da hirar tamu ta kasance.
Ban san a inda na ɗauka ba, ban san lokacin ba, amma mafi ƙarfin zato ga irin abubuwan da nake karantawa a jaridu da sauransu, ina ganin kamar ni a Kano na ɗauki wannan ciwon ma, ba ma a Abuja ba ko a wani guri.
A ranar Asabar 11 ga watan Afrilu ne hukumomi suka sanar da ɓullar annobar corona a Kano.
Wato na baro Abuja ran 25 ga watan Maris na taho Kano. Sai da na wajen sati guda ko fiye ba na jin komai, ba wani abu da ya same ni. So amma daga baya sai na soma jin zazzaɓi. Amma zazzaɓin bai kai ni ƙasa ba. Zazzaɓi ne wanda ina jin zazzaɓin a jikina, amma ina harkokina na yau da kullum. Kamar dai yadda malaria, wanda duk ɗan Najeriya ya san yadda malaria take da sauransu. To kamar wannan ne haka. Saboda haka na yi tunanin in je in sa a yi min allura ta malaria. Aka yi min har guda uku amma ban sami sauƙi ba. Shine sai kuma na soma jin ina jin ƙaiƙayi a maƙogwaro na, sannan ina tari. Nan ma na ta shan maganin tari da maganin ƙaiƙayin maƙogwaro, shi ma ban sami sauƙi da wuri ba.
Ambassador Kabiru ya ce a lokacin ne ya yi tunanin neman jami'an lafiya don su ɗauki samfurinsa.
Suka zo har gida suka same ni, suka ɗauki samfur ɗin abin da suke buƙata suka tafi. Suka ce da za su tafi amma zai ɗauki kwana 5 zuwa sati ɗaya kafin su sanar da ni sakamakon, saboda a lokacin sai sun aika Abuja.
Da aka tambaye shi game da zargin da wasu suka yi cewa ko kwangila aka bashi ya kai cutar corona Kano.
Akwai wani shaida da yake da ita cewa ni ne na kawo ta a Kano? Akwai shaida da yake da ita babu ita a Kano sam-sam, sai ni ne na kawo ta daga wani guri. Lokacin da na zo daga Abuja ba abin da ya same ni, lafiya ta nake ƙalau. Saboda haka a nan Kano, a nan na ɗauki ciwon nan. Ciwon nan yana nan Kano a lokacin. Gwamnati ce ba ta yunƙuri na zuwa sai testing ɗin mutane ba su gano. Sai har Allah ya sa ni na zo na kai kaina gurin aka yi testing, shine aka same ni da wannan.
Ya ce faɗar sunansa da gwamnatin Kano ta sa aka yi shi ne ya janyo suka da mummunar aibatawar da aka yi ta masa.
Idan da duk wanda aka samu da ciwon nan ana faɗan sunansa, ana faɗan shekarunsa, ana faɗan a inda ya aiki, ana faɗan layin gidansa da sauransu. Dan an faɗi na menene ba zan damu ba. Amma tun da aka soma abin nan a Lagos, hatta wannan ɗan Italiya da ake cewa shi ya kawo cutar nan Najeriya ma, har yau ba a taɓa faɗan sunansa ba. Hoto ma aka saka da shi da gwamnan Lagos sai da aka yi shedin ɗin fuskarsa aka rufe.
Ya ce har yanzu da ya warke yana fuskantar tsangwama.
To amma dai wannan magana da ta fito daga bakin hukuma cewar ni ne na kawo ta Kano, to wannan shi ya sa mutanen Kano ma wayansu marasa tunani da sauransu Suka dinga shiga kafafen yaɗa labarai suna ta Allah wadai, suna zagi na, suna tsine min, suna yin menene menene, wanda wannan duk alhaki na suka ɗauka. Za ka ga akwai mutanen iyalina da sauransu, bayan ma ni ina asibiti, iyalina ba su yi wannan ba, amma ko yaro suka aika ya je ya siyo wani abu, sai ka ga ana kyamatarsa, ana gudunsa. Akwai wayanda muka yi harka da su a cikin gari wanda suke zuwa guri na in je cikin gari mu zauna muna hira. Duk unguwar sai ya zamana ana kyamatar su, duk inda suka je ana gudu. Har ma ana fitowa fili a gaya musu a ce kar ku zo nan gurin, kar ku zo ku saka mana ciwo da sauransu.
Tuni dai aka sallami tsohon jakadan daga cibiyar da aka killace shi, bayan shafe sama da kwana 20 yana jinya a Kano.
Ma'aikatan lafiya, likitocin da sauran jami'an lafiya sun yi rawar gani ƙwarai da gaske, kuma ina musu godiya, Allah ya saka musu da alheri, domin mutane ne da suka sadaukar da rayukansu domin su ceci rayukan waɗansu bayan Allah waɗanda wannan ciwo ya same su. Suna matuƙar ƙoƙari, suna matuƙar aikinsu, kuma wannan aiki ne da sakaci za ka yi ɗan ƙanƙani sai ka shiga haɗari.